Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Mahanga TV. Labaran duniya za ku saurara tare da ni Sani Yakubu Jahun. A labaran namu na yau za ku ji cewa 'yan Huti sun kai hare-hare da makamai masu linzami 68 kan Isra'ila tun daga watan Maris. Suna masu ƙalubalantar garkuwar kariyar sararin samaniyar Isra'ila ta Iron Dome duk da nisan tazarar kilomita 3,000 da ke tsakaninsu. Tun da farkon rikicin Gaza a shekarar 2023, 'yan Huti sun kai hare-hare kan jiragen ruwa da wasu yankunan Isra'ila, yayin da Isra'ila ke mayar da martani, amma barazanar har-haren 'yan Huti ta ƙi ƙarewa. A wani labarin kuma za ku ci cewa duk da tsauraran harajin da Trump ya lafta wasu ƙasashen Turai, Najeriya da Indiya da kuma sauran ƙasashen duniya, Trump ya sassauta matsayarsa a kan China saboda ƙarfin tattalin arzikinta da kuma ma'adanan ƙarƙashin ƙasa masu muhimmanci ga masana'antu. Wannan ya bayyana mana na ƙasan Amurka a fagen samarwa da ƙera fasahohin zamani, inda Beijing ke da tasiri sosai a kasuwannin duniya. A wani labarin kuma za ku ji cewa Donald Trump ya tayar da rikicin kasuwanci da na tsaro a duniya, inda ƙasashe kamar su Sifaniya, Switzerland, Canada da India suka fara ragewa tare da janyewa daga sayan makaman Amurka, suna neman madadin Amurka a matsayin abokan hulɗa. Harajin ya shafi masana'antu da dama, kama daga tufafin sakawa zuwa motocin hawa, wanda hakan ke rage amincin ƙasashen duniya kan dogaro da Amurka a matsayin abokiyar hulɗa. To bari mu fara da Gabas ta Tsakiya, inda za ku ji cewa babu wani abin da ke iya dakatar da 'yan ƙungiyar Houthi wajen kai hare-hare Isra'ila. Wannan shine harin makami mai linzami na 68 tun daga watan Maris, wanda aka kai da nufin farmakar filin jirgin sama na Ben Gurion da ke Isra'ila. Duk da an daƙile harin, amma ƙarar ƙararrawar gargaɗi ta karaɗe faɗin birnin Jerusalem. A cikin wannan tsananin rikici da ake fama da shi a Gabas ta Tsakiya, wani sabon dandalin yaƙi ya buɗe inda ake sake rubuta sabbin ƙa'idojin yaƙi ta hanyar ƙididdigar makamai masu linzami masu cin dogon zango. Mayaƙan Houthi na Yemen suna ƙaddamar da manya-manyan hare-hare marasa yankewa, inda suka kai hare-hare da makamai masu linzami har guda 68 kan Isra'ila tun daga watan Maris. Hare-haren baya-bayan nan sun nuna wani sabon mataki mai tayar da hankali, kama daga girmansa har ma da dabarun fasaharsa. A lokacin da 'yan Huti suka harba wani makami mai linzami na ballistic, ƙarar ƙararrawar gargaɗi ce ta cika tsakiyar Isra'ila da Jerusalem, inda jama'a suka ruga neman mafaka. Yemen da Isra'ila suna da tazarar sama da kilomita 3,000. Duk da haka, mayaƙan Huti na ci gaba da harba makamai masu linzami masu cin dogon zango cikin zurfin yankin Isra'ila. Bugu da ƙari, har-haren jiragen yaƙi marasa matuƙa da makamai masu linzami ba wai kawai na barazana ba ne, suna tafe da saƙo ne kai tsaye. Wato 'yan Huti waɗanda Iran ke marawa baya suna faɗaɗa ƙarfin ikon kai har-haren su, yayin da tsarin garkuwar kariyar sararin samaniyar Isra'ila ke fuskantar ƙalubale. A farkon wannan watan, ƙungiyar ta yi iƙirarin harba sabon makami mai saurin gaske da ake kira Palestine 2 kusa da filin jirgin saman Ben Gurion, harin da sojojin Isra'ila suka yi iƙirarin sun daƙile shi. Tun bayan fara yaƙin Isra'ila a Gaza a watan Oktoban 2023, 'yan Huti masu goyon bayan Iran suka dinga kai har-hare kan Isra'ila da kuma farmakar jiragen ruwa da suke zargin suna da alaƙa da Isra'ila. Suna masu cewa wannan alama ce ta nuna goyon bayansu ga Falasɗinu. Sojojin Yemen sun yi kira ga ƙasashen duniya cewa idan suna son ƙaurace wannan farmaki, to lalle su matsa wa Isra'ila lamba ta dakatar da har-harenta a Gaza tare da cire takunkumin hana shigar da kayan agaji a zirin. Isra'ila ta mayar da martani da jerin gwanon har-hare ta sama kan ma'ajiyar makamai ta 'yan Huti, tashoshin jiragen ruwa da filayen jiragen sama. Rundunar ruwan Isra'ila ma ta kai hari kan birnin Hudaida a watan Yuni domin rage shigo da makamai. A watan Mayu, Amurkawa sun jagoranci babban farmakin kai hare-hare ta sama da ruwa kan yankunan 'yan Huti a Yemen. Duk da haka, 'yan Huti sun ci gaba da zama ƙungiya mai ƙarfi a fagen daga, yayin da makamai masu linzami ke tasowa daga Yamai akai-akai, hanyar jiragen ruwa ta Bahar Maliya ta ƙara zama mai haɗarin gaske.
Wani ƙaramin kuskuren lissafi na iya ƙara tayar da sabon yaƙi a wannan yanki mai cike da tashin hankali. A wani labarin kuma za ku ji cewa Donald Trump ya yi suna ne a siyasarsa ta nuna shi jan wuya ne, yayin da ya yi ta lafta haraji kan ƙasashen nahiyar Turai, haraji kan Najeriya da Indiya, haraji kan Japan, Indonesia har ma da Philippines. A duniya kusan babu ƙasar da Trump bai laftawa haraji ba, amma idan aka zo ga batun China, dukkan wannan zakakuranci da nuna jan wuyanci yana ajiye su a gefe. Yaƙin kasuwanci tsakanin Amurka da China shine mafi girma na manufofin tattalin arzikin kishin ƙasa na Trump. Ya fara ne da harajin kashi 10%, daga baya ya ɗaga shi zuwa kashi 145 cikin 100. E, harajin kashi 145 cikin 100 kan China. Wannan shine abin da Donald Trump ya sanar. Amma a watan Mayu ɓangarorin biyu suka zauna a teburin sulhu. Sun yi taruka har sau uku, na farko a Geneva, na biyu kuwa a London, sannan na uku a makon da ya gabata a Stockholm. A halin yanzu an dakatar da yaƙin kasuwanci na dogon lokaci. A ranar Alhamis aka lafta ƙasashe 90 a duniya haraji, amma banda China. A bayyane yake cewa China za ta sake samun wani ƙarin wa'adin. Wannan shine abin da ministan kasuwanci na Amurka Howard Lutnick ke cewa. Ya ce ana iya samun ƙarin jinkirin kwanaki 90 kan abin da ɓangarorin biyu suka tattauna. Wannan dai abin ban mamaki ne. Trump ya ƙaƙaba wa India takunkumi saboda tana siyan man fetur daga Rasha, amma China na siyan man Rasha fiye da India. Amma duk da haka ba ƙaƙaba mata wani takunkumi ba. Abin tambayar a nan shine, ko me yasa hakan? Me yasa China ke samun wannan alfarma daga Amurka? Ga dalilai guda huɗu da za a iya nazari a kai. Dalili na farko shine tattalin arziki. Tattalin arzikin Amurka ya dogara ne kacokan akan China, ko da kuwa suna maganar yanke dangantaka da China. Abin da ya bayyana a zahiri shine dole ne Amurka ta yi hulɗa da China. A bara darajar cinikayya tsakanin ɓangarorin guda biyu ta kai dala biliyan 659, kuma akwai giɓin cinikayya mai tsanani a tsakaninsu. Amurka na shigo da kaya daga China fiye da yadda take fitar da su zuwa ƙasar. Akwai bambanci na kusan dala biliyan 295. Yawancin kayayyakin lantarki daga China suke zuwa. Kamfanonin Amurka sun dogara ne da Beijing. Idan aka lafta wa China haraji mai yawa, to kuwa za a firgita kasuwannin Amurka. Sai kuma batun ma'adanan ƙarƙashin ƙasa masu wahalar samu. Irin waɗannan ma'adanai ana amfani da su a wayar hannu, mota mai amfani da wutar lantarki, tauraron ɗan adam, jiragen yaƙi da duk wani abin fasaha na zamani. China ke riƙe da mafi rinjayen su a duniya. A wasu rikice-rikicen kasuwanci da suka faru a baya, China ta taƙaita fitar da su, kuma wannan karan ma ta yi hakan. Dalili na biyu kuwa shine hauhawar farashi. Haraji ko haraji ne akan kaya. Alal misali, idan China ta sayarwa Amurka da waya kan dala 100, sannan aka ɗaura mata harajin kashi 50 cikin 100, farashin wayar zai tashi akan dala 150. Abin tambayar a nan shine, wa zai biya ƙarin dala 50 ɗin? Sau da yawa mai shigo da kaya ne, amma yawanci ba zai sha wahala ba domin zai miƙa shi zuwa ga kwastoma, wato mai sayan kaya. Wannan na nufin farashi zai tashi a kasuwanni. Rahotanni na nuna cewa zai ɗauki kusan watanni 8 kafin 'yan Amurka su fara jin zafin hauhawar farashi sosai, wanda hakan zai iya shafar shekarar 2026 gaba ɗaya. Kuma wannan na da illa ga Trump saboda a baɗi ne za a yi zaɓen tsakiyar wa'adin mulki a Amurka, kuma Trump baya buƙatar fushin jama'a a lokacin. Dalili na uku kuwa shine agogon fadar White House. Trump na iya son tursasawa China har zuwa ƙarshen yaƙin, amma mulkinsa yana da iyaka. Shekaru 4 ne kawai kacal da shi. Shugabannin Amurka ba zaɓaɓɓu ne na dindindin a ofis ba, amma shugaban China Xi Jinping ba shi da iyakar mulki. Xi Jinping zai iya jure guguwar tattalin arziki ba tare da ya rasa mulkinsa ba, amma Trump ba zai iya ba. Haka kuma manyan kamfanonin Amurka sun saba da irin wannan yanayi. Me zai sa su kashe biliyoyi wajen mayar da masana'antu zuwa wasu ƙasashen, alhalin gwamnati mai zuwa na iya soke duka wannan ƙudurori? China za ta iya wani ɗan jinkiri ne kawai, amma a wannan wasa mai ban tsoro Trump ne ke da abubuwa masu yawa da zai iya rasawa.
Dalili na huɗu kuwa shine ra'ayin jama'a. Ga Trump, wannan yaƙin kasuwanci ba wai kawai don tattalin arziki ba ne, akwai batun nuna shi jan wuya ne. Don haka halartar taro a Beijing tare da shimfiɗar jan kafet da kuma musayyar gaisuwa da Xi Jinping na iya zama tarihi a gare shi. Domin samun wannan ganawa, dole ne ya ci gaba da kyakkyawar hulɗa da China, ma'ana babu jawo wani ƙarin hargitsi a yanzu. Saboda haka Trump na iya ci gaba da kiran kansa da suna sarkin haraji, amma duniya na ganin gaskiya. Ya yi alkawarin zama mai tsauri kan China, amma a zahiri ya riƙe ta tamkar kayan lu'u-lu'u mai sauƙin ƙarewa. A wani labarin kuma za ku ji cewa harajin kaya ba wai kawai wasu lambobi ba ne a kan takardar ƙididdiga, ko ƙarin kuɗi a wajen 'yan kwastam, ko wani ɗan tashin farashin kuɗin shigo da kaya. A'a, wata babbar matsalar tattalin arziki ce da ke girgiza duniyar siyasa da cinikayya ta ƙasa da ƙasa. Kuma wannan sabon yaƙin kasuwanci da Donald Trump ya ƙaddamar ya haifar da gadar zare da ke da tasiri da ya zarce batun kasuwanci kawai. Alal misali, ɗauki ƙasar Sifaniya, tana shirin sayan jirgin yaƙi mai saukar ungulu na zamani na F-35 ɗaya daga cikin manyan kamfanin tsaron Amurka, Lockheed Martin. A rubuce, wannan jirgi ne mai fasaha na zamani da ke iya ɓoye kansa a sararin samaniya. A shekarar 2023, Madrid ta ware dala biliyan 7 domin maye gurbin tsofaffin jiragenta, kuma Spaniya ta nuna sha'awarta na sayan jiragen yaƙin Amurka. Amma daga baya kuma sai Spaniya ta yi shiru da maganar. Kwatsam sai gashi yanzu kuma tana duba Eurofighter a madadin F-35. A rubuce, dalilan canza ra'ayin Spaniya shine ƙulla alaƙar tsaro da Tarayyar Turai. Amma a fakaice Donald Trump ne dalili. Domin kuwa me zai sa su sayi jiragen Amurka yayin da Amurka ke ƙaƙaba wa duniya haraji na rashin imani da tausayi? Ba Spaniya kaɗai ba, har ma da Switzerland an lafta musu haraji har na kashi 39 cikin 100. Shugabar ƙasar ta tashi zuwa Washington domin neman sassauci. Trump ko haɗuwa ma bai yi da ita ba. Ta koma gida hannu rabbana. Yanzu kuma Ban ta fusata, 'yan majalisar Switzerland na son soke yarjejeniyar dala biliyan 9 da aka kulla da Amurka don sayan jiragen F-35 guda 36. Tambayar da suke da ita ita ce, wane dalili ne zai sa mu ba wata ƙasa biliyoyin kuɗi yayin da take bugunmu da sandar kasuwanci? A Kanada ma ana irin wannan tattaunawa. Suna da yarjejeniyar dala biliyan 14 don sayan jiragen F-35. A hukumance sun ce suna sake nazartar yarjejeniyar ne saboda hauhawar farashi. Amma a ɓoye Prime Minister Mark Carney ya yi rantsuwar cewa zai tsaya wa Amurka kan yarjejeniya ta farko ta sayan jiragai guda 16, amma za a soke yarjejeniya ta sauran jiragai guda 72 da aka kulla. A Indiya ma an samu irin waɗannan rahotanni, inda New Delhi ke jinkirta sayan wasu makamai daga ƙasar Amurka, amma jami'an gwamnati sun musanta waɗannan rahotanni, suna masu kiransu da labaran ƙanzon kurege. Duk da haka, Indiya na ƙoƙarin faɗaɗa abokan cinikayyarta, misali kan injinan jiragen yaƙi. Indiya ta rattaba hannu da General Electric na Amurka. An tsara kawo injinan a shekarar 2023, amma GE ya kawo su ne a wannan shekarar ta 2025. Yanzu kuma Indiya na duba yiwuwar haɗa hannu da Japan, Faransa da kuma Birtaniya wajen samar da injinan jiragen yaƙi. Ko da yake ba lalle ne wannan ya shafi yaƙin kasuwanci ba, amma yana nuna cewa Indiya na da raguwar zaɓuka. Ba iya ɓangaren tsaro kaɗai harajin ke bawa matsala ba, duka fannonin tattalin arziki na shan duka. Mu ɗauki kayan sawa da takalma, Nike, Levi da kuma Gap sun dogara sosai ga masana'antun nahiyar Asiya. Yanzu suna fuskantar ƙarin haraji na Amurka, wanda ke sa sarƙoƙinsu cikin mawuyacin hali. A fannin fasaha da na'urorin lantarki, Apple da Nvidia sun tsira daga mafi munin tasiri saboda an ba wa fannin rangwame. Amma Trump ya yi gargaɗin cewa wannan rangwame ne na ɗan lokaci kawai. Har ma masana'antun ƙera motoci na Amurka na iya zama wata ƙaramar hadaya a wannan yaƙi na kasuwanci. Farashi zai iya tashi, ana hasashen hasara ta dala biliyan 12, mafi muni tun bayan annobar cutar Wuhan ta COVID-19. Don haka, duk da cewa Trump na kallon haraji a matsayin makamin yin lallashi, Abin da ke faruwa yanzu ya fi kama da rarrabuwar kawuna fiye da samun damar tattaunawar ƙulla yarjejeniya. Yanzu abokan hulɗar Amurka na neman madadin kayan tsaro daga wasu ƙasashen. Washington kuwa na cikin haɗarin zama ƙasar da ba za a iya dogara da ita ba a fannin kasuwanci da tsaro. Irin wannan ƙulla yarjejeniyar tsaro, wanda a da ke zama makamin Amurka wajen samun rinjaye a lokacin rikicin kasuwanci, yanzu ita ce ke zama hadaya ta farko a wannan yaƙi na kasuwanci na Trump. Kuma yanzu wannan ba shine faɗan ƙarshen ba. Zagaye na gaba na iya zama mafi muni ga ƙasar, domin idan ƙasashe suka saba tsayawa da ƙafafuwansu ba tare da dogaro da Amurka ba, to ko ba za su dawo ba ko da kuwa an cire musu harajin. Wannan illar ka iya zama ta dindindin. Wataƙila a ƙarshe harajin Trump zai iya zama babbar kyauta ga manyan masu fafatawa da Amurka a kasuwanci da siyasa. Wannan shine ƙarshen labarin namu na yau. Kada ku manta ku danna mana like, kana ku yi mana subscribe domin ci gaba da samun waɗansu bidiyoyin irin waɗannan. Ni ne naku Sani Yakubu Jahun, nake cewa da ku mu haɗu a wata sabuwar bidiyon.